Ba fa kowa Allah yake bawa ba, kuma ba kowa Allah yake yadda ma ya shigo cikin lamarinsa ba. Saboda haka ina yawan faɗa, duk sanda waridi na muhabba ya zo zuciyarka, aka zaɓe ka da cewa an yadda zo kai wata hidima ta shugaba, to gaskiya akwai ƙalubale muhimmi a kanka. Da yawa mutane suna ganin wai a zo gurin taron maulidi a yi kaza, a yi kaza, wai an yi biki. To ba ka san ma me kake yi ba. Ka san shugaba kuwa? Ka san sunansa? Ka san wannan sunan nasa kuwa, wannan sunan da aka faɗa? Idan da gaske ka san shi, kai a ce da kai ma ka iya faɗa wannan sunan, ka iya faɗarsa. Saboda haka ya zama wajibi, Allah bai yi shi don a yi wasa a gabansa ba, ya yi shi ne don idan ka je Madina ka gani mana. Yanzu maganan nan da nake yi, hawaye yana nan yana zuba a idon waɗansu, suna nan a bakin ƙofarsa suna gaishe shi. Wani ya zo gurin ma magana ma ba za ta yiwu ba. Saboda haka Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi wata kalma, yana cewa waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu, Muhammadu fi'ilul hamdi, Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Shi sa za ka ji a wata magana ta Allah da yake cewa farji'il basara karratain. Malam, ka kalli abin nan, to sake dubawa. Ka ga wannan shugaba da muke haɗuwa mu ce eh gashi mun haɗu yanzu maulidi zamu, to a haƙiƙanin zurfin ƙarfin sha'aninsa da martabarsa, billahi la ilaha illa huwa, bai fi ƙarshen ta ƙwallo ɗaya muke hange a cikin kaso miliyan ba. Ka sa mu ce za mu haɗu yanzu za mu karanta zancensa, a faɗi halayensa. To wannan wani abu ne waridi wanda ma'anar haƙiƙaninsa wani ɗigo ɗaya ne cikin miliyan muke rabauta da shi, har ma muke iya yin haka. Saboda shi kalmar da Shehu ya faɗa, ya ce shi shugaba ai aikin Allah ne. Shi shugaba alaihi salatu wassalam, kaga sunansa ko? Sunansa Muhammad. Wannan sunan fa ba abun wasa ba ne. Wannan sunan sai ka tsaya ma ka nutsu, to wai me Allah ke nufi da shi a cikin ma'anoninsa masu zurfi da Ubangiji ya ajiye a cikin wannan sunan. Sai ka tsaya ka fara fahimto wai shin ma yanzu ka kalli sunayen anbiya duka, za ka ga sunaye ne wanda ma'anar ma ka zo kana cewa ya ma'anar wannan suna take, ai ba da taso ba. Amma shi shugabanmu, Allah yana nufi ka yi ƙoƙari tukunna ka san sunansa. Baka ji shehu yana cewa fadari sumul mamun fi darihi hofis. Wato shi sa gaskiya, wato za ka ji akwai wasu abubuwa, wasu kalamai da 'yan siyasa suke faɗa, ko a je majalisa sai a ce an yi karatu na ɗaya akan wata doka, a yi karatu na biyu, a yi karatu na uku. To a haƙiƙa ba a nan ake wannan karance-karancen ba. Eh, akan shugaba ne za a zo a yi karatu har na miliyan ma akwai. Saboda shi wani irin fage ne da Maulanmu Shehu radiyallahu anhu yake cewa wani fili ne wanda tsofaffin dawaki suke faɗuwa su mutu ba su je ko ina ba.
Sunansa Muhammad. Kuma waye ya faɗi haka? Shine babban gararin da mafi yawan al'umman su kafarsu take zamewa a nan. Ka san cewa shi shugaba yana mu'amala ne da sirrin zati. Fa Ahmadu sirrin zati. Annabi sirrin Allah ne. Saninsa ina da wuya. To amma idan aka yi dace aka samu ruhin muhabbarsa, to sai a dinga tarairayarsa, a dinga tarairayar wannan ruhin don kada a je a yi ɓari. Kar a je a yi ɓari. Wata halara ce mai ban tsoro, wasu mashahidu ne masu tashin hankali. Amma kafin ka bar duniya, Allah zai nuna maka ya ce, kaga yadda yake? To ka yi ƙoƙari kafin lokaci ya matse maka, ka iya mu'amala da shi. Shi sa Allah ya halicci wannan makaranta ta maulidi. Ita makarantar maulidi, babban saƙon da take so ta kawo duniya shine ta koya musu sun san sunansa kuwa. Wannan sunan, kafin duk maulidin da za a duniya har yanzu ba a gama faɗa wannan fassarar wannan sunan ba. Domin sarkin ƙarfi ne ya yi magana ya ce wannan sunansa Muhammadu. Me Muhammadu? Fassararsa fa shi ne abin yabo. Yabon kuma ba sau ɗaya ba. Tun da isa masa wannan suna Muhammad, ma'anarsa za a dinga yabansa tun daga sanda Rabbu ya halicce shi har sanda za a busa ƙaho. Daga sanda za a busa ƙaho a tashi duniya kaf, nan za a buɗe wani shafin hamdu da ba a taɓa yin sama a duniya ba. Zai fito ina cewa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Mutane ban san shi ba, ba su san ma ina aka dusa ba. Isa ya zama wajibi a matsayinka na wanda kake sa ran cewa Ubangiji zai wani alheri tare da kai, to ga wata hanya nan da Shehu ya ce huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Nan wata ƙofa ce, wani abu ne mai gigitar hankali da maulan radiyallahu anhu, kana jin yabon da yake masa, da ita fice yake ahabuka ijlalan. Yace ni fa gaskiya tsoron kama nake ji yanzu ya Rasulullah. Ai ko haka ne, ai da ka san shi da ka ji tsoron nasa wallahi. Wa'inda suka zauna da shi sun ji tsoron nasa kuma sun ga iya abin da suka gani. Saboda haka idan muka zo nan muka zauna, akwai wani ƙadari na Allah, akwai abin da Allah yake so kowa ya kama ya tafi da shi. Domin tun da ya ce sunansa Muhammad, to fa ba wai ƙyale mu ya ce ni na ƙyale ku in gaya za ku yi masa wajen hidima da girmama shi. Allah ya ce a'a, ai ƙarfinsa wannan ni ne zan yi bayani, zan nuna yadda ainihin abin yake. Da haka farko tukunna kafin ka ɗaga idonka kana kallon su wane ne suka yi masa hidima guri kaza, ai Allah ne, Allah ne Rabbul Izzati wal Jalal ya tabbatar da cewa wannan sunansa Muhammad. Kar ka yadda ka je ga Allah kaya kushi wannan sunan. Ka je ga Allah ya ɗaga ka, ya ga cewa da ka zo, ka zo masa da sunan masoyinsa cikakke, ba a yakushi sunan ba.
Sunansa abin yabo, kuma yabo ba tare da ƙaƙƙautawa ba, abin yabo ba tare da sauƙaƙawa ba, abin yabo cikin dukkan lahazar da za ta walƙa a duniya sai da sunansa take fitowa. Isa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Malam, wannan aiki na lafiya ne? Ba gajiya a nan, ba sauƙaƙawa. Fa waqati wa sa'ati, kaji fa kaji salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Ka yi ƙoƙari ka zama tauraro kafin ka bar filin nan. Kana wannan numfashin, akwai muradin Allah tare da kai. Ya za ka je ga Allah? Ka san ainihin muradin da Allah yake so ka yi a cikin wannan rayuwar? To shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Kuna kallon yadda dai sample na yadda ake yi masa, kuna kallon yadda ake yi a jingina baya da shi, a haƙura da daɗin rayuwa gaba ɗaya. Yanzu alhamdulillah ga Sheikh Imam Mansur. Kun ga dai yadda aka haƙura da daɗin rayuwar gaba ɗaya, aka haƙura da shi. Yau ana can, gobe ana can, jibi ana can. Shehu radiyallahu anhu ta yake yi alautul bihara zahirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal bari. Kaji fa, ya ce so nake yi mahalicci yadda in zo in taimaki wannan addini na annabi. Addinin nake so in yi wa hidima, abin da shugaban ya zo da shi nake so in ƙarar da rayuwa ta kaf a wajen hidimta masa. To shi sa da Allah jama'a, kar mu yadda lafazi kawai ya dinga fusge mu. Ma'ana ita tafi ƙarfi ta zo zuciyarmu. Sansa bai kama guri ya zauna a nan ba, ai kana da sauran aiki. Saboda kamar yadda na faɗa, Shehu yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'al furqan. Kirarin annabi da faɗar waye shugaba ba kowa ne da wannan ba sai Allah, sai Allah. Wannan halara tana yin abin da wato duk fassarar mai fassara shi haƙura. Allah yana kishinsa, yana kishinsa. Wani abu ya faru, ana cewa Zaidu ibn Muhammad, sai na Zaidu bin Harisata, ai sahabin manzo Allah ne. Saboda yana son sama har Allah ya ce ba wanda zai sunansa zai fito a Qur'ani sai shi. Falamma qada Zaidu min hawa daran zawwajnakaha. Zaidu ibn Muhammad ake cewa a farko, saboda yadda halara take kishinsa.
An ce musu na sama ma an ce su rabu, su na ƙasan su je suna kwanciya. In ya
Yawwa.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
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 حسب المهيمن وحسب الواكي حسب القديم الله حسب الباقي
مولانا. مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
سبحان من يحفظ ما يودع
مولانا.
وليس للعبد سواه مبدع
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
To alhamdulillah. Sai aka dinga cewa ana cewa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ɗan shugaba. Ai sai halara Allah ta yi kishi, ta yi kishi. Yanzu shugaban ne za a ce baban wani, a ce baban Zaidu. Sai Allah kaga tunda dai baya so a ce haka, ai da sai ya ce kara kuma cewa baban wani ne shi, ko magana ta ƙare. Ake ba haka nake nufi ba, so nake yana firgita mutanen duniya tukunna sun san cewa maganar shugaba ba abun wasa ba ce. Malam san da yake so ya ce a daina cewa Zaidu ibn Muhammad, ta ina ya faru? Ai malam cewa yake yi, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Wallahi malam mutane ba san shugaba ba. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. Su kansu masu tafsiri suka zo suka sa wannan aya a gaba. To wai me za mu ce ne nan gurin? Ka iya tafsiri, zo ka fasara nan gurin in ka isa. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Can fa ƙarshe so ke zuwa ce kara kuma cewa Zaidu ibn Muhammad, amma kaji ta hanyar da aka biyo. Su kansu masu fassarar zancen Allah ce ya kai wannan babban annabi, ce ittaqillah. To mu dai ba mu san me kake nufi ba, amma dai abin da za mu ce dum ala taqawahu, ka dawwama akan tsoron Allah, mun san dama kai ne mashadin sirrin zati. To sai dai haka ko ta inda zai ɗanka za a iya kamawa. Ana tafi, ana tafi, sai ka je na cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyi. Shugaba Muhammadu ba baban kowa ba ne. To ai da sai a ce ai baban su Sayyidi Abdullahi ne, baban su Sayyida Ruqayya ne, da 'ya'yansa ne ai, baban su Sayyida Fadima ne. Na mala ai ba magana a nan gurin. Ai wani irin wata irin halara ce aka buɗe ta a nan gurin. Ka yi dai iya abin da za ka yi ka tafi. Yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Na yau maimaita wa mutane akan wannan ka'ida halarar shugabanmu. Idan Allah zai yi bayani da mutane kan wasu maslahar da ta shafe su, kaji hikima da fasaha da yin magana filla-filla, daki-daki, har daƙiƙi ma sai ya gane. Amma in fa ya taho kan wannan halara mala, in ya taho kan wannan janabi Muhammadi, Wallahi ba ruwansa da kowa a nan gurin. Ko ka gane ko ka gane, shi dama ba yana yi dan wai ka gane ba ne. Ba za ka gane shi ba, sai dai ka sallama masa, ce ka yadda, ka ce ka yadda. Kaga da sai a lissafa 'ya'yan nan nasa a ce su kaɗai ne 'ya'yansa, amma kaji ba a ma yi wannan zance ba gaba ɗaya. Ca yake kawai ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Kaji inda aka ajiye mashhadinsa. Shi zai shi yake cewa ifadatuhu minhu ilaihi mahabbatan, sannan ya kuma cewa ifadatuhu minhu ilaihi fa halani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu idh al isla tujdi. Kaji fa ya ce wannan kwararowar sirrin Allah da yake tahowa zuwa halar shugaba. Ce gaskiya daga nan sai na gane maganar annabi ta gigita ni. Shi ce sai na gane cewa wai dama ashe zai iya yiwuwa ma a ganka? Da gaske ne kafa za ta iya zuwa inda kake? To kaji wani zance da suke yi, saboda sun shiga wani wadi da su suka yi tahassusi a gurin nan. Saboda haka sha'anin shugaba ba wasa ba ne. Giggiwar zamaninmu yana da yawa. Babban saƙon da nake so in kawo mana, kowa fardan fardan ka sani cewa akwai babban aiki a kanka. Akwai babban aiki a kanka. Akwai mashhadi mai tsoban tsoro a tare da kai. Saboda kuma ya riga ya maka bayaninsa filla-filla. Saboda wannan suna nasa yake da fagage daban-daban daban-daban, iri-iri da rayuwa a cikinsu kala-kala. Zantukan Allah a kansa iri-iri. Halaye da ayyuka iri-iri. Wannan da'ira ta walittaka da kowanne irin matsayin da yake ɗauke da shi, wani fa abu yake riƙewa na abin da ya shafi wannan zati na annabi. Isa lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ina buƙatar ya ga yaya bayi suka fuskance shi. Kaga Allah ya yi zantukansa a Ƙur'ani, sai ka ya ce Muhammadun Rasulullah. A kaga wannan shugaba ne wannan ko? Sai kuma can wani gumma sai ka ce subhanallazi asra bi abdihi. Kaga abdihi wannan annabin nan kenan ko? Can wani gun ka je na cewa laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Yanzu gashi da shi da wannan matar Allah yana magana, naji duk abin da yake faruwa, tana zuwa gurinka tana ce ma kaza, tana ce ma kaza. Wani gun yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. To can kuma sai ka je na cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga fa alhaqqu nan ya zo. Waye kai a nan gurin? Me zaka gani? Can ya kuma ce da kai qad ja'akum burhanun min rabbikum. Gashi nan fa ga ainihin mashhadin hujjata nan ya bayyana. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Nuru ana tafa ana tafa har sai an je inda ko mala'ika zai ce ni ban san me ake nufi a nan gurin ba. Wannan sai dai ku ƙyale shi da mahaliccinsa. An je inda ya buɗe inda ba wanda isan me yake nufi. Sai ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kaseer. Ko sai ya ce qad ja'akum minallahi. Waye nuru ɗin nan? Ba manzo Allah ne nuru ba? Eh, Shine nuru. To amma a wani gurin kuma sai ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu, sai ce wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu. Yanzu nuru kuma menene a nan? Shine alqur'ani. Ko kaga alqur'ani nuru ne, manzan Allah ma nuru ne. Shehi, to in ka zo sai ka kara da Allahu akbar. To shikenan, haka ne maganar shehi, haka ne. Ai nan wani abu ne mai wata hissa ce mai faɗi. To shikenan, ba an ce ƙur'ani nuru ba, an ce manzan Allah ma nuru, kuma da Allah ne ya faɗa. To sai ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Sai ya ce kuma masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai aka ce me kuma?
Nurun ala nur.
Yanzu kai ka san nan gurin, kai ka san lafiya ce a nan gurin? Ana gaya maka nan abin tsoro ne nan gurin. Amma sai ce ya hadillahu li nurihi. Allahu akbar. Sai ya ce wa yadribullahu al-amsala. Yace ba fatin yanzu nake muku hannunka mai sanda ba fa. Nan gurin ba magana. To amma da yake shi al'adulu ne, Allah mai adalci ne, ya ce wannan duk abin da na faɗa akwai masu kamawa, akwai wanda na faɗa don su. Shi ya ce don haka kogin na nuru gashi nan, akwai kuma kogin duhu yana nan. Auka baharin lujiyin ko yagshahu me maujun min fawqihi maujun min fawqihi sahabun, ce zulumatun ba'dha fawqa ba'd. A cikin sura fa da aka ce Allahu nuru samawati fa, yanzu ga kogin duhu kuma yanzu. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Sai ce faman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Sai shehi in an zauna makaranta akwai wani bayani za ku ji ya fito kwanan nan insha Allah. To saboda haka jama'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta wa bayi su yi taka tsantsan da martaba shugaba. Wallahi tallahi mutane suna taya wa kansu halakar da ba za su iya da ita ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta wannan fagen ya faɗi wata magana wacce da ita nake so zan rufe yanzu insha Allah. Yana cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Ba kowa ne mumini ba sai wanda ya yi imani da Allah da manzan Allah. Da Allah jama'a ku ji wani ban tsoro na sha'anin shugaba. Allah ya ajiye wata ƙa'ida, in dai zai faɗi annabi to yana cewa kar a faɗe shi hakan nan sai an ɗauko sunan Allah an raba masa. Wannan nukudar ana buƙatar haziƙai su fito su yi bayani a nan. A samu wani jauhari a yi maganar sanan. Wani dalili ne yake sawa, wacce farida ce, wacce wani abin nan Fa'ida ce a cikin kowane sirri ne a cikin idan Allah yana so zai yi zancen manzan Allah, to ba wai kawai sunansa zai kama yi zancensa ba, a'a, sai ya ɗauko sunansa ya fara shimfiɗa da shi tukunna, sannan sai a ɗora sunan shugaba a kai. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. To sai aka ce wa iza kanu, a to ya za a ce ma'ahu yanzu kuma? Yawwa, ai da sai ka ce wa iza kanu ma'ahuma, ko? Tunda Allahu wa rasuluhu aka ce, ko? To sai aka ce a'a, wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu. Shi wannan annabi, waɗanda suke mumunai a gurina su ne waɗanda idan ya ce kowa izo, duk an zo an hallara, kowa ya zo. Allah ya ce a guna ba wani ne mumini ba sai wanda idan wani uzuri ya same shi na ƙarfi, dole sai ya tafi gida ya je ya dawo, to ba zai tafi ba sai ya zo ya nemi izini a gurin manzon Allah tukunna. Shine hatta yasta'zinu. Sai ya kuma maimaitawa ya ce innal ladzina yastazinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Duk wanda ya nemi izinin ka ya Rasulullah, to wallahi shine yayi imani da Allah, ya imani da manzo Allah. Yace fa idza sta'azanuka li ba'd sha'nihim, idan sun nemi izinin a gurinka, idan wani uzuri ya zo, kana ka kira su, an zo an zazzauna, ba ka yi izini kowa ya tafi ba, wani kuma uzuri ya same shi ya zo ya ce ya Rasulallah, ko ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, uzurai sun same su, wasu dalilai sun sa za su tafi gida. Allah ya ce idan sun zo suna neman izinin, fa azalli man shi'ta minhu, ka zaɓi wanda ka ga dama ka ce ka yadda ya tafi, wanda ka ga dama ka ce kar ya tafi ya zo nan. An ka ga dama dukkaninsu ka ce su tafi, kowa ya zauna, ba za ka tafi ba. Idan an yi hakan, idan kai musu izinin sun tafi, ko ka ce ba ka yadda su tafi ba, duk sun zo sun zauna, Allah ya ce wasu gafir lahumullah, ina so ka neman musu gafara. Ba su za su nemi gafarar ba, an nemi izinin fa a gurin annabin, ya ce na yadda ku je ku a dawo. Allah ce in sun tafi din suna fita, wasu gafir lahumullah, ka ce in yafe musu. Me yasa kana zaune wani ya ce zai tafi? Da Allah an gane nan gurin? Ya ce fa ya yadda, na yadda, je kan ka dawo. Amma saboda hadaratu zati ta ga wani zati ya fita, ga da'iratul hamdu a zaune, ya ce ka neman musu gafara, sun taka min jallayi na. Isa shugaba abun wasa ba ne. Idan an zo gurin maulidi, ka sa zuciyarka ka ɗauki wani haske don ka tafi da shi, wannan hasken ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa, duk ya lulluɓe ka gaba ɗaya. Hasken annabi so ake ya zauna a tsakanin, a cikin zuciya kowa, tsakaninsa da shugaba. Da shehu yake cewa wato a tsakanina da shugaba akwai wani silke, ko wali bi rasulillahi dir'un mugallazu, ina da wani silke mai kauri tsakanina da annabi. To da Allah jama'a, saƙon da zan bayar shine ka tafi, kar zuciyarka ta dinga gaya ma gasuwa na gasuwa ne. A'a, kai din wai kai yanzu me kai? Idan ka je yau ka tsaya a gaban zatin Allah, da me ka je? Kuma menene abin da ka kama ka riƙe da zaka je wa Allah da shi? Ba maganar ni a cikin suwana nake ba fa, ba fa nan gurin magana take ba tukunna. Shin yanzu kai menene tukunna? Ka yi ƙoƙari samu soyayya shugaba, saboda mashhadinsa mai girma ya ce wa inna ma tus'aluna fil qabri anni, an kun shiga kabari ni kadai za a tambaye ku.
Kar ka sake ka je to ka kasa bayani. Gaskiya. Kai masa ladabi, ka so shi, ka girmama shi, ba shi ba. Duk wanda ka san yana da alaƙa da soyayyar Annabi ka girmama shi. Za a ji wasu kalamai da Sayyidi Imam yake galibi in ya kammala huɗubarsa ko ya gama lacca. Sai a matsayinka na musulmi, kar ɗan uwanka zai samu abu ka toshe masa wannan hanya, ko? In ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Idan ya faɗi ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka taka shi. Ka tsaya kai tunanin wannan abun. Billahi allazi la ilaha illa wannan, idan baka zama tataccen na Allah ba, ba za ka iya wannan abubuwan ba. Wannan walittaka kenan, sirrin wilaya kenan. Ka samu sirrin Annabi dan ka zama alkhairi a cikin al'umma. Duk wannan abubuwan da ake yi, ka samu hasken soyayyarsa a zuciyarka, abin duk da ake buƙata zai samu. Zai samu. Saboda haka muna godiya ga Allah. Mu kasance masu soyayyar shugaba, san manzon Allah. Wannan sunan nasa ya zauna a zuciyarmu. Mu yi masa ladabi, mu dinga yawan yi masa hidima, mu yi masa salati da yawa. Ya zo da la ilaha illallah, mu yi ta da yawa, mu yi istighfari da yawa, domin ma mu iya ma zama da junanmu gaba ɗaya. Yanzu ba duniya duk ta san wannan ba? Yau wani irin abu ne na ci gaba da ba a zo da shi ba? Babu. Kowane abu da kake ji na jin daɗin rayuwa yau an yi shi. Amma abin da kullum ake ƙara daƙiƙancewa a kansa shine ɗan uwa ya iya zama da ɗan uwansa. Sai tashin bama-bamai, sai bindigogi, sai kashe-kashe kulle yaumin. Me yasa? Dan ba ana nisa ne da da'iratul hamdi. Sirrin shugaba ne yake nisa daga zuciya. Yasa kowanne, duk na faɗa kwanan na gun Ashifa. Duk wani duniya yau da kake ganin manyan ƙasashe ana tsoron su, ana cewa su ne super powers na duniya, ba fa komai a ƙarƙashi, kawai sun iya kashe mutane ne. Sun iya mallakar nukiliya da za su kashe al'umma gaba ɗaya. Sai a ce ƙasa ana jin tsoronta. Duk manyan sarakuna na duniya da aka yi, aikinsu kenan, sun iya tara sojoji, idan ka dame su, su turo ma sojoji su kashe ku. Shikenan. Shi ko da shugaban mu ya tashi zai zo, sai zama shi ba ta nan ya zo ba. Ta dalilin da isa ya kama ruhin kaunu gaba ɗaya kenan. Shi sai ya zama ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Amma duk wanda ba shi ba, waddu ma anittum ne. Haka yake. Shi kadai Allah ya ce azizun alaihi ma anittum. Amma baya ga shi, sai dai waddu ma anittum. Da shi ake zama super power a duniya. To yanzu mu bi shi don mu samu wannan rahamaniyar tasa. Mu so shi, mu girmama shi, mu samu mu yi addu'a, mu je Madina mu yi ziyara. Ka san ma baka taɓa zuwa Madina ba? To in an zo gun maulidi ka dinga addu'a Allah ya sa ka je Madina. Baka taɓa shiga Babu Salam ba? Ka je ka yi sallama, ka yi gaisuwa? Kuma kana ta wani abu, kana ta faɗawa wani abun kai baka ma san ma me kake yi ba. To saboda haka muna godiya ga Allah. Allah ya ƙara mana son shugaba. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Bayin Allah, yadda muke haɗa nan, Allah ya sa mu so junanmu saboda Allah. Allah ya sa mu so junanmu saboda Allah. Allah ya ba mu hasken Annabi. Allah ya ba mu hasken shugaba. Allah ya sa mu dinga ganinsa da idon nan da Allah yake so bayi su dinga kallonsa da shi. Allah mu sa mu girmama shi, mu girmama ahalin gidansa, mu girmama 'ya'yan ɗakinsa, mu girmama sahabbansa, garin da i zauna ma mu girmama shi. Ba shi ba, dukkanin ahbabu Rasulullahi, Allah ya sa mu girmama su. Allah ya sa mu so junanmu saboda Allah. Ka ɗaukaka addinin Musulunci. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa haske. Dukkanin muminai marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wa'annan bayin Allah da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Dukkanin amwatul musulmina ma gaba ɗaya, Allah ya gafarta musu.
Muna roƙon Ubangiji ya sa yadda aka fara taron nan lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.